Tuhume-tuhumen Honorable Gudaji Kazaure na ƙara ƙarfafa akan gwamnan bankin Najeriya.
Jami'an tsaro su binciki wannan wurin, sannan wai a ce an dakata.
A kowace rana Gudaji Kazaure idan za a zanta da shi yana fito da wasu sababbin bayanai waɗanda suke ƙara ƙarfafa zarginsa akan gwamnan bankin Najeriya.
Jami'an tsaro su binciki wannan wurin, sannan wai a ce an dakata, ana so a dakatar da binciken nan, wai su su kawo wasu su za su. Za a yi? Mu muna cikin gwamnati, muna iya ci, muna iya sha, muna iya sutura. Ba za mu dinga hangen mutane da suke shan wahala ba, miliyoyi a Najeriya. Wani mutum shi kadai ya fi Najeriya kuɗi, ya ɗebe dukiyar Najeriya gaba ɗaya. Ko muna magana an yi shiru, kowa an bani ni kadai nake magana. An bani ni kadai nake magana. Duk Najeriya ba za a fito a yi yaƙi ba, a faɗa wa lalle lalle wannan mutumin a ba mu dama mu shiga mu binciki wannan gurin da muka ce akwai. Kamar yadda nake faɗa muku, cikin kwanakin aiki 10 idan muka yi access da NIBSS da CBN, za mu fito da tiriliyan 100 a biya bashin da ake bin Najeriya gaba ɗaya. Mu yi budget a gudanar da gwamnati babu bashi, a biya bashin da ke bin Najeriya, a kawo dala a karyar da ita, talaka ya sai abinci cikin sauƙi. Shinkafar nan da ta tafi 30,000 zuwa 40,000 ta dawo 6,000, 7,000, talaka ya siya ya ci.
Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Abdulmuttalib Gidado ya aika da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da wannan tuhuma ta Gudaji Kazaure ga gwamnan bankin Najeriya. Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da sabon jawabin Honorable Gudaji Kazaure. Jawabi mai cike da tashin hankali. Saboda yayi wasu maganganu waɗanda bai yi su ba a baya, sannan ya maimaita wasu. A cewar Gudaji Kazaure, wannan maganar ba ta wasa bace. Ba abu ne na wasa ba, amma an bar shi yana yi shi kadai. Tare da cewa yana so ya kwata wa 'yan Najeriya haƙƙinsu, su ci abinci, su fita daga yunwa, a samu ayyukan yi, a dawo da walwala a cikin 'yan ƙasa. Honorable Gudaji Kazaure a zanta da Nasir El Hikaya da shi ya bayyana cewa yanzu haka halin da ake ciki, gwamnan bankin Najeriya ya ƙirƙiro wani kwamiti inda ya ɗauko hayar wasu kamfanoni har guda huɗu da ƙasashen waje domin su yi bincike akan stamp duty da kuɗaɗe waɗanda shi gwamnan ake tuhumarsa da su. A cewar Gudaji Kazaure, ga kwamitin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya na bincike a ƙarƙashin jagorancin shi Honorable Gudaji Kazaure, ga kuma kwamitin da ministan shari'a da kansa shi ma ya shakkala. To amma kuma an samu matsala inda aka hana su su gudanar da bincike. Daga ɓangaren Gudaji Kazaure ba ba su damar bincike ba. Haka kwamitin ministan shari'a su ma suna can an dakatar da su har sai da ta kai ga sun kira Gudaji Kazaure sun ce ashe abin da kake faɗi da gaske ne. A cikin wannan zanta Gudaji Kazaure ya yi magana akan abubuwa masu yawan gaske game da wannan batun waɗanda ya kamata duk ɗan ƙasa ya saurare su. Kamar da ya faɗa, maganar ba ta wasa ba ce. Abin kunya ne a ce a ƙasa irin Najeriya haka ta faru, a ce an bar wanda ya zo da ƙorafin shi kaɗai yana yin magana. Domin wannan abin da ya faru bai kyauta a ce iya cikin Najeriya ba, ya kamata a ce manyan ƙasashe na duniya sun saka baki. Domin a cewar Gudaji Kazaure, kuɗaɗen da aka danne waɗanda yake tuhumar an danne, idan aka fitar da su za a ɗauki shekaru 'yan ƙasa suna ci ba tare da sun ciyo bashi ba. A biya albashin ma'aikata daga cikin waɗannan kuɗaɗe, a yalwata wa 'yan ƙasa farashin abinci ya sauka, a karya dala. Sai dai wannan abin da ya ambata na karya dala shi ma wani abu ne mai girman gaske wanda ba zai wa wasu manyan ƙasashe daɗi ba.
Muna tare da Muhammad Gudaji Kazaure. Kamar a baya mun tattauna kan halin da ake ciki na wannan binciken kuɗi na stamp duty. To akwai wata sabuwa da ta bullo bayan nan. Wato ma'ana wai an menene ba a rabu da bukar ba an haifi habu kenan, in ji masu iya magana. Muhammad Gudaji Kazaure, me ya faru ne? Ka ce akwai wani abu da ya faru.
To alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina kira ne da gaggawa ga masu faɗa aji da kuma jami'an tsaro da kuma al'ummar Najeriya da su san abin da ake ciki. Wannan kuɗi da muke zargi muka ambata kuɗaɗe ne da ake karɓa na al'umma da ake cajinsu a bankuna, da kuma kuɗaɗe da ake karɓa na stamp duty Su ne kuɗaɗen nan shekara da shekaru suka taru suka kai trillions of naira, kamar yadda na faɗa, wanda sun isa a biya bashin da ake bin Najeriya, a kuma yi gudanar da gwamnati ba tare da an ci bashi ba. Sannan bayan an gudanar da gwamnati, sannan har a ɗan rage rara da za a iya ƙara foreign reserve namu, a ƙara wani abu. Kuma muna iya kawo dala mu sa subsidy a kanta, a karya dala domin ya zamanto an saida wa 'yan kasuwa ita, sun kawo kaya cikin sauƙi, yadda komai zai yi sauƙi. Kafin nan, kafin a ce mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka, a ce komai ya sauka, ƙasa ta samu sauƙin rayuwa, kuma kuɗaɗen al'umma an yi musu amfani da su, sun ga ranar su. Sai gashi yau ɗin nan Litinin, babban banki na CBN, bayan shi gwamna yana daga can ƙasar waje, kamar yadda mu muke gani ya gudu bai dawo ba, ya ba da umarni a hayar wasu 'yan ƙididdiga, oditoci masu ƙididdiga, su je su yi bincike na stamp duty. Kamfanonin nan da aka ce za a aka ɗauka su ne wasu kamfanoni guda huɗu waɗanda a halin yanzu sun tafi Legas, suna can suna ƙoƙarin su fara aiki daga yau.
Wato ma'ana dai bankin ya fara ɗaukar matakan cewa bari a fara binciken wannan al'amarin.
Banki ya ɗauki dai haya. Central Bank sun ɗauki haya wani kamfani KPMG da PwC da Deloitte da wani Ernst and Young. Wannan kamfanoni guda huɗu na masu bincike auditoci, Central Bank ta ɗauke su, za ta biya su wasu je su binciki stamp duty. To yanzu ta ya za a yi kai da ake bincikenka, kuma wai kai ne za ka ɗauki mutane ka biya su su je su bincike ka, ba za ka bari jami'an tsaro su yi bincike ba? Saboda haka ina kira da jami'an tsaro na farin kaya da suke wannan bincike da su yi gaggawa su kama waɗannan mutane su dakatar da su. Babu yadda za a yi ana bincike Central Bank ta tura mutane, domin abin da na sani so ake yi a je a shiga kwamfutoci, an haɗa baki da ƙwararru a goge duk abin da wannan hada-hada ta kuɗi, a ɓoye asalin abin da kenan, sai a zo a yaƙe mu a ce ƙarya muke, a je a duba duk sun goge. Saboda haka ina kira da jami'an tsaro da su dakatar da su, kada a je a goge abin da ke da gaskiya, abin da muka faɗa, domin mutane suna ɗauka abin wasa. Wannan abun ya fi ƙarfin wasa. Ba magana ce ta wasa ba, magana ce ta bai kamata ɗan Najeriya ya yunwa ba, bai kamata ɗan Najeriya ya rasa aikin yi ba, bai kamata ɗan Najeriya ya tafi yana sata yana iskanci ba, bai kamata ɗan Najeriya ya rasa titi, ya rasa ruwa, ya rasa wuta, ya rasa tsaro, ya rasa gida, ya rasa abinci ba. Wannan maƙudan kuɗin za a inganta rayuwar Najeriya da su tsawon shekaru, wasu mutane sun karkatar da su. Gwamnati an wayi gari ba ta da kuɗin da za ta yi albashin ma'aikata, ba wai ta yi aiki ko ta yi titi ko ta yi jirgin ƙasa ko ta gyara airport ko ta yi wani abu ba. A'a, gwamnati albashin ma'aikatan federal gamman, daga kan jami'an tsaro, sojoji, jami'an duk wani ma'aikaci da yake aiki ƙarƙashin gwamnatin tarayya, albashin da za a biya na shekara ta 2023 ɗin nan, kashi 70 bashi za a ci. A ce har Najeriya ta kai lalacewar da ba ta da kuɗin da za ta rayu ta inganta rayuwar al'umma. A'a, albashi na ma'aikata sai ta ci bashi, kuma bashin ƙarshenta kuɗinta ne ake ranta wa gwamnati. Idan ka duba, ka je ka duba FMDQ ɗin, tsakanin gwamnati tana da kusan kashi 50 da wani abu, Lagos tana da kashi 10 sha wani abu.
Kashi 74.6 na FMDQ na gwamnati ne, wanda daga nan ake ba gwamnati bashi. Ana ɗaukar kuɗin gwamnati ana rantawa gwamnati.
Yawwa, Muhammad Gudaji Kazaure, mu koma kan waɗannan kamfanoni na ƙwararru ɗin nan da aka ba da labari su huɗu. Shin wannan ma daga bincike ne irin na sirri aka samu wannan labarin?
Gashi nan sun an yau a cikin, ka duba cikin social media, CBN ta saki labarin cewa ta ɗauki ƙwararru kamfanoni guda huɗu za su je su ƙididdiga stamp duty. Aikin da a yanzu haka banda kwamitinmu da shugaban ƙasa ya bamu, wanda aka dakatar da mu ta ƙarfi da yaji, ake so sai an tsaye da mu, an hana mu aikin da za mu yi. Waɗanda shi kansa mai girma, shi kansa ministan shari'a Malami, kwamitin nashi ya ɗauki ƙwararru domin su yi bincike. Su ma Central Bank ta dakatar da su, ta hana su je, ta hana bankuna su nuna musu sirrin, ta hana NIBSS su nuna musu sirrin. So su kansu ƙwararrun da shi kansa mai girma shi ministan shari'a ɗin ya tura suna can a Lagos, an hana su su ga sirrin kwamfuta, su shiga su ga sirrin bankuna da wannan NIBSS ɗin domin kar su faɗi gaskiya. So su da kansu sun kira ni sun ce mun ashe dai abun nan gaskiya ne, gashi mu ma da aka ɗauka an dakatar da mu, sun hana mu mu yi binciken su. Sai Central Bank ta ce wai ita za ta kawo wanda zai bincike ta da kanta. Ka duba baka gani, saboda an rena Najeriya. Wai Central Bank ce za ta ɗauki wanda zai bincike ta.
Wato ya zama kamar binciken na cikin gida ne kenan kawai.
Bincike ne kawai ta ɗauka za ta biya domin a biya mata buƙata. A fito a ce wannan kuɗin da muka faɗa ƙarya muke. Su ɓoye, su goggoge, su faɗi ƙarya. Yasa ina kira da 'yan Najeriya su san ga abin da ake ciki, maganar nan ba ta wasa ba ce. Kada a ga ina ta magana, ina ta magana, ina ta magana, abin da zai haifar nan gaba. Najeriya ce take so ta lalace, ta rushe. A zo a rasa kasa biyan albashi, a kasa kuɗi su daina yawo, a zo yunwa ta kama mutane, wanda zaka je ka ce taimaka min da ₦500, 1,000 in ci abinci, baya da ita. Babu cash suna yawo, yunwa ta kama mutane su fara shiga gidajen attajirai, ana bin kasuwanni, ana ɓalle shaguna, ana cin abinci, ana bin attajirai, ana tare motoci manya a tsakiyar titi. Abin da za a ke neman a tafi da shi kenan. Mutanen Najeriya kuna ɗauka, ana ɗauka abin nan da wasa. Ina magana ana ganin kamar wasa nake yi.
So Muhammad Gudaji dai wannan ya nuna waɗannan kamfanoni guda huɗu ba ku yarda da su ba, kuma kuna so a ɗau mataki a kansu.
Muna kira da jami'an farin kaya da gaggawa su kama wannan kamfanoni in suka ce za su shiga. Ya ana bincike, gwamnati tana ta sa, shugaban ƙasa ya sa jami'an tsaro su binciki wannan wurin, sannan wai a ce an dakata, ana so a dakatar da binciken nan, wai su su kawo wasu su za su yi musu bincike, sannan su fito a gaya wa duniya ga abin da aka yi. So abu ne ake so a yi a lulluɓe, a fito a faɗi ƙarya, a ƙaryata mu, a ce ƙarya muke yi, tunda an dakatar da kowa kada ya je ya ga sirrin. Ya gaya wa bankuna kada wanda ya bar, kada bankuna su bari a shiga a ga sirrinsu. Sun faɗa wa NIBSS kada su bar kowa ya je ya ga sirrinsu. Shi Central Bank ya kafa dokoki, sun kukkulla account, sun kafa dokoki kada wani ya je ya ga sirrinsu. Sun kawo, ya kawo wasu mutane, ya ɗauko su domin su je su bincike, ya biya su, su zo su faɗa wa 'yan Najeriya ƙarya. Wannan shine abin da ake shirin yi. Mutane muna magana suna ganin kamar muna da wani interest ne. Me interest ina ni? Me nake nema a duniya? Cikawa da imani nake nema. Ba ni da wata damuwa ni. So abin da muke hange, rayuwar al'umma talakawa da suke wahala, wanda suke kasa cin abinci, wanda suke cikin asibiti magani na gagararsu, wanda suke rayuwa cikin kunci, bayan Allah. Ta ya za a yi mu muna cikin gwamnati, muna iya ci, muna iya sha, muna iya sutura, ba za mu dinga hangen mutane da suke shan wahala ba, miliyoyi a Najeriya. Wani mutum shi kadai ya fi Najeriya kuɗi, ya ɗebe dukiyar Najeriya gaba ɗaya, ko muna magana an yi shiru, kowa an bani ni kadai nake magana.
An bani ni ni kadai nake magana. Duk Najeriya ba za a fito a yi yaƙi ba, a faɗa wa lalle lalle wannan mutumin a ba mu dama mu shiga mu binciki wannan gurin da muka ce akwai. Kamar yadda nake faɗa muku, cikin kwanakin aiki 10, idan muka yi access da NIBSS da CBN, za mu fito da tiriliyan 100 a biya bashin da ake bin Najeriya gaba ɗaya. Mu yi budget a gudanar da gwamnati babu bashi, a biya bashin da ke bin Najeriya, a kawo dala a karyar da ita, talaka ya ci abinci cikin sauƙi. Shinkafar nan da ta tafi 30,000 zuwa 40,000 ta dawo 6,000, 7,000, talaka ya siya ya ce ƙoshi, masu albashi albashinsu ya ishe su riƙe iyalinsu. Amma a banni ni ni kaɗai ina ta magana, ina ta magana, mutane sun ɗauka wasa ake yi. Maganar wasa da maganar dariya ba maganar dariya bace yanzu ake magana, ake ta gaskiya. Na fito na sadaukar da rayuwa ta ne domin in kwato wa 'yan Najeriya 'yancinsu.
Amma Muhammad Gudaji, kai ma ba wai ka fara yin ƙasa gwiwa ba ne.
Ba na fara yin ƙasa, abin yana damuna ne saboda kowa ya yi shiru. Na ga malamai na Allah suna huɗuba, suna addu'a, suna cewa lallai a kula a kuma duba magana ta. Ina gani a kafafa malamai suna ta magana, amma ya kamata masu faɗa a ji manyan ƙasar nan wanda suke da 'ya'ya kuma 'ya'yansu na da 'ya'ya da jikoki, suke tunanin Najeriya ta ɗore ta gyaru, a samu sassaucin rayuwa, wannan abubuwan da aka taho da a samu sauƙi, kamar yadda yanzu sauƙin yake ɗan samuwa, laifuffukan suke ɗan raguwa, abubuwan kashe mutanen yake raguwa, a dawo ma a daina kwata-kwata, kuma a daina yunwa. Yunwa ce da talauci ya kawo laifuffukan nan. Sannan ana neman a kuntatawa mutane. Yanzu mutanen Najeriya kuna kallo, za a ce mutumin ƙauye da baya da banki, baya da wutar lantarki, baya da titi, baya da ruwan sha, kasuwarsa ta ƙauye da yake kasuwanci, a ce kuɗin da yake hada-hada da su sai ya kawo birni, kuma in ya kawo birni ba za a canja mai su a bashi takardar kuɗi ba, sai dai ya ajiye su a banki ya koma da takarda a hannunsa. Mutumin da ya saba ya je ya siya ya saida ya ci riba a ƙauye, babu wuta, babu, a ce an hana shi hada-hada kuɗi. Sannan a ƙarshe ina so in faɗa wa 'yan Najeriya, ƙarya Central Bank take yi da ta ce ta sabunta kuɗi, ƙarya ake yi.
To me yasa?
Fenti aka yi wa kuɗi, ba sabunta kuɗi aka yi ba. Sannan an cire trillions na kuɗi an canja mata fenti. Ai printer ne ni, duk wanda ya san ni ya san ina da printing press. Wannan fentin kuɗin a printing press ina ma zan iya yi. Wanda zan iya yin ma wanda kalarsa in an goga ba za ta fedin ba. Ya je an canja kalar kuɗi, an yi wa kuɗi fenti a trillions. Sannan an buga 'yan kaɗan. Kuɗin da aka kashe wajen bugawa ko rabinsa ba a buga ba. Har yanzu bankuna babu bankin da aka kai miliyan 100 na sababbin kuɗi. Duka Najeriya in akwai bankin ɗin da aka kai miliyan 100 a dunkule aka kai ta a GT Bank a Kano ko a Jigawa ko a Abuja ko a Sokoto ko a Bauchi, aka kai miliyan 100 sababbin kuɗi cikin wannan bankin, a faɗa mini. So 'yan Najeriya su fahimci cewar kuɗin ma ba a buga su wadatattu ba, an cinye kuɗin. Shi yasa ba su wadata ba, aka ce a daina ba da su akan kanta a banki, sai dai ka tafi ATM. Kuma ATM sai aka ce ba za ka ɗebi abin da ya wuce 50,000 ko 30,000 ko 100,000 ba a rana. A sati gaba ɗaya ba za ka ɗauki abin da ya wuce 500,000 ba. So saboda babu kuɗin, ba a buga su ba, ƙarya ake yi. An cinye kuɗin. Trillions of naira aka kashe, amma bai fi miliyan 500 aka buga ba. Bai fi biliyan an ka bibiya ko rabin trillion ba a buga ba. Amma an kashe trillions of naira. So 'yan Najeriya su sani kuɗin ma ƙarya ne, babu wadata su, ba a buga su ba. In kuma an buga su, dan me za a ce wa mutane ba za a ba su cash ba? In sun je kankanta da za su ɗeba kuɗin su su tafi su kasuwanci, a dai ka tafi ATM ka ɗauki ƙididdigaggu a rana. So ta ina za a rayu? Ya kamata wannan abun mutane su yunƙuro, ƙungiyoyi da matasa da ƙungiyoyin ma'aikata da ƙungiyoyin ƙwatar 'yancin ɗan adam da ƙungiyoyin makarantu ɗalibai da ƙungiyoyin ma'aikatan gwamnati da ƙungiyoyi Na 'yan fansho da ƙungiyoyi na duka da sojoji da ƙungiyoyin mata ta ko'ina, ya kamata a fito a faɗawa Central Bank kar ta hana mutane ɗaukar kuɗi, a bari yadda yake da. Tunda da yadda aka ce ƙa'ida 500,000 a rana ga individual, ga mutum, kamfani miliyan 5. Ai kaga economy bai tsaya ba, ba a samu matsala ba. To amma dan me yanzu za a ce 500,000 ɗin nan an maida ta sati, miliyan 5 an maida ta sati? Wanda yake kasuwancin 500,000, miliyan 1 a rana ba zai yi ba kenan, an hana shi. Haka ake gwamnati. Wani mutum ya ɗeba kuɗi saboda shi yana jin daɗi, ba ya da yunwa, ba ya da ƙishirwa, yana can yana sayan jirage, yana ta sayan gidaje da kadarori da abubuwa, yana ta rayuwarsa, yana kyauta, yana ɗaga wa mutane kafa, ya sa ya mai da mutum miloniya cikin awa ɗaya. So shi ba ya da asara, ya bar talakawa suna shan wahala. Kuma 'yan Najeriya suna kallo an banne ina ta magana, ina sadaukar da rayuwata akan a taimaki al'umma. Mutane ba za su fito ba su yi magana har sai talaka ya je ƙarshe, duka wani mai walwala da mai jin daɗi an tare shi, sannan a fara cewa ai dama Honorable Gudaji ya faɗa. Shekara 2 ko 3 da ta wuce na fito na ce kada a ba mutumin nan dama a karo na biyu. Yayi na farko, lalle mai girma shugaban kasa ya ce mai ya gode, a sallame shi, a kawo wani mutum wanda zai iya, zai rusa economic din Najeriya. 180 ya iske dala, naira 180 ya iske dala. Yau dala ana kai ta tafi 700 da wani abu. So abin da zaka saya naira 180 ya koma naira 800, 1,000. Albashi bai karu ba. Ma'aikacin da zai ɗauki 50,000 albashinsa ya je ya sayi shinkafa 8,000, 7,000, ya yi cefane, ya sai kayan abinci 20,000 da wani abu sun ishe shi a wata. Yau shinkafa kaɗai zai saye ta 35,000 da shida har 40,000. 10,000 za ta rage a canjin albashinsa. Ya ina zai rayu? So rayuwar ta canja, mutane kun yi shiru kuna kallo 'yan Najeriya. Haka za mu tafi? So ya kamata lalle lalle a yi magana, a yi kira ga gwamnati, a yi kira da mai girma shugaban ƙasa. Wannan abun fa abu ne ake so a yi wa talaka illa nan da ɗan wani lokaci kaɗan, a yi boran da za a zo a ga baƙin jinin shugaban ƙasa. Kuma duk wannan abun da ake yi, shugaban ƙasa ake sa wa baƙin jini don talaka ya ƙara ƙinsa. Saboda yana da intention ɗin sai ya kada wannan gwamnatin. Ta ƙarƙashin ƙasa sai ya kada wannan gwamnatin, yana taimakawa kuma abokan adawa. Abin da ke faruwa yanzu fa kenan a Najeriya. Sai an tunzura mutane sun kada gwamnati. Saboda yunwa da talauci, an ƙwace musu kuɗi, an kai banki, sun koma kasuwannin ƙauye babu kuɗi. So kowace kasuwa ta ƙauye nan gaba yanzu dai a rufe ta. Duka kasuwannin ƙauye nan dai a rufe su. Ka dubi Mai Aduwa, kusa da babu kasuwa da tafi a nan yankin Daura inda shugaban ƙasa ya fito, babu kasuwar ta kai Mai Aduwa. A Mai Aduwa za ka iske mutumin Nijar ya zo ya yi kawo jakuna, ya kawo raƙuma, ya kawo shanu, ya kawo awaki da ya sai da kuɗin shi a naira, ya tafi ya canja kuɗin shi da farin takarda. Haka shi ma wanda zai siya ɗan Najeriya ya je ya siyo ya ba da kuɗi lakadan. Mutanen ƙauye kuɗi suka sani, a ba su kuɗi su ba da kaya. Bayan da za ka je wannan bakin boda, Alhaji Nasiru, a ce mutum sai ya kawo, sai an ya miƙa saniya ko ya miƙa raƙumi a kara mai kwamfuta ɗiɗit, a ce da shi an biya ka. Mutumin kawai ba zai da wannan ba. So fitina ake so a kawo a Najeriya. Ya kamata a
Duk waɗannan shirye-shirye dai ba su da wata ba za su haifar da alheri.
Ba za su haifar da alheri a yanzu ba. Ƙasashen da suka yi aka yi, ƙasashen da suke yin cashless ɗin, wanda suke ba sa mu'amala da kuɗi, su Finland ne a Europe, gaba ɗayansu ba su kai jama'ar Lagos ba, ba su kai Kano ba. Duka ƙasashen guda uku, ka haɗa ƙasashen guda uku, ba su kai yawan mutanen Kano ba. Waɗanda suke wannan cashless policy ɗin, ya za ka yi cashless policy a Najeriya da muke da miliyan 100 kusan 250 ko 300, don saboda masu miliyan 10, miliyan 5 sun yi?
Muhammad Gudaji Kazaure, insha Allahu sai in wani ko gyara ko wani abu da muke fata na alheri ya faru.
Wannan kusa shugaban ƙasa ya gani, mutum ne mai adalci, zai yi maganin abun da wuri. A dakatar da wannan abu, a ba mutane dama, 'yan kasuwa, mutanen ƙauye, kuɗinka ne na halak, ka zo ka canja a baka kuɗinka, ka tafi kai hada-hada ka ta kasuwanci. Idan ana zargin mutane, jami'an tsaro an sa su a banki, duk wanda ya zo zai canja kuɗin shi, za a tambaye ka me sana'arka, sana'a ta kaza, ga gurin da nake sana'a, ga abokan sana'ata, ko ina yake a garinsu akwai SS, sun san shi, an san kowa a cikin Najeriya. Kowace lokal gamma akwai jami'an tsaro na farin kaya, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai mai unguwa, akwai dagaci, akwai kowa. Saboda haka duk mutumin da ya zo da kuɗi za a yi mai shaida, ya canja kuɗin shi, ɗan kasuwa ne. Wannan shine abin da ya kamata a yi, amma ba mutanenmu 'yan kasuwa da ke ƙauyuka suke ƙauyuka a karya su a hana su kuɗi ba, a ce sun kawo banki. Yanzu kamar ni a masarauta ta Kazaure, Roni babu banki, Gwiwa babu banki, 'Yan Kwashi babu banki. Mutumin 'Yan Kwashi da Roni da Gwiwa sai ya zo Kazaure yake ganin banki. Akwai kasuwa a Roni, akwai kasuwanni a Gwiwa, akwai kasuwanni a 'Yan Kwashi, akwai Firji ma, duk babu banki. Mutumin da ke Firji in ka je za ka iske ana cinikayyar miliyan 50 a rana. Iya dabbobi kaɗai sai a sai da na miliyan 50, ba illa in babbar sallah ta matso a kasuwan nan. To ta ya za ka yi yanzu mutum ya je babu kuɗi, da me zai je sai dabbai, da me zai saya, da me zai saida? Saboda haka a duba wannan lamari, zalunci ne ake so a firgita talaka, a cuci 'yan Najeriya, kuma dole sai na faɗa wallahi.
Muhammad Gudaji Kazaure, mun gode ƙwarai.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Allah ya sa a gane.
Amin.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama, kun dai saurare su, kuma na san cewa da yawa daga cikin ku jiki ya mutu tikis, da yawa sun ji ba daɗi, yayin da watakila wasu kuma sun zubar da hawaye. Wannan duka yana ba da wani hoto a fili cewa wannan gwamnatin da muke ciki tana wasu mutane suna bebe da ita, waɗanda suke bata tangarɗa. Shi yasa na sha gaya muku, ni a ɓangare na, kamar yadda shi honorable ya faɗa, yakan faɗi cewa yana wa mai girma shugaban ƙasa Buhari ina kyautata masa zato. To ni ba haka ne. Har yanzu ina kyautata mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wallahi mutumin kirki ne, ina kyautata masa zato. Sai dai akwai wasu mutane da suke bebe da shi, ɗaya kenan. Na biyu, daga cikin kuskuren sa yana da kara ga mutanen da bai kamata ya musu kara ba. Na uku, a gwamnatinsa ana yin abubuwa manya-manya, yayi shiru, bai kamata ya shiru a kansu ba. To ta nan ne za mu iya cewa idan mutumin kirki yana ganin ɓanna ya shiru a kanta, alhalin yana da hanyar da zai magance wannan ɓannar, to daga ranar fa ana iya tashin sa daga sunan da yake da shi na asali zuwa ga wani sunan, domin yin shiru akan ɓanna kamar goyon bayan ɓanna ne. Sai dai ba zai yi ga shugaba mai cikakken iko kamar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɓanna irin wannan ta taso a ce ya ji kuma ga ta a gabansa ya yi shiru ba. Sai dai kamar yadda kuka sani, ba komai ake barin shugaba ya kalla ko ya karanta a jarida ba. Kaga kenan kwankwasar da shi Gudaji Kazaure yake ta yi, a bashi dama ya ga Buhari, a bashi dama ya ga Buhari, akwai wata a ƙasa. Kamar yadda ya faɗa, an hana shi, an hana shi ɗin. Sai dai mutane da yawa sa iya tambaya, ko da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an hana shi a gwamnatance, ina iyalansa suke? Lokacin da aka zagi matar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Aisha Buhari, ai Buhari ya san da kes ɗin, ba hana shi ya sani ba. Ko da bai sani a hukumance ba, ya sani ta cikin gida. Me zai hana ya san da wannan badakala ɗin ta cikin gida? Duka dai mutane suna tuhuma. Da wannan ne za mu ce shugabancin Najeriya a wannan mawuyancin halin ya zama abin da ya zama. Babu abin da ya kamata 'yan ƙasa su yi sama da su kawo canji a siyasance. Mi duk yanda za mu kawo canji. To bayan waɗannan kalamai na Honorable Gudaji Kazaure, a gefe ɗaya, ɗaya daga cikin shahararrun malaman jihar Kano, Sheikh Abdul Muttalib Gidado, ya aika wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saƙo, buɗaɗɗiyar wasiƙa, yana mai kiransa da lallai ne a duba waɗannan batu, waɗannan kalamai na Honorable Gudaji Kazaure. Sheikh Abdul Muttalib Gidado ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa, "Assalam, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa. Tsakani da Allah, in gaskiya muke so, in muna kishin 'ya'yanmu da jikokinmu, in muna so Allah ba zai fushi da mu ba, maganar da Honorable Gudaji Kazaure yake yi a bar a duba ce. Shugaban ƙasa, ya kamata ka binciki wannan badakalar, in ƙarya Gudaji Kazaure yake a hukunta shi mu huta. Wallahi mun gaji, jinin mu zai hau. In kuma da gaske yake, ka kama azzalumai su dawo da kuɗin mu tiriliyan 89, ba wasa bace. Shugaba Buhari, ka tuna ka ciyo bashin da baya misaltuwa a shekarar ka 8. Ka tuna komai ya tsananta a mulkin ka. Wallahi ko a mafarki talakan Najeriya bai taɓa tsammanin haka a gare ka ba. Ka ce ba a yaba maka, ba sai wani ya yaba maka ba, kai dan Allah ka."
Sauke nauyin da Allah ya baka. Jami'a yanzu ta fi ƙarfin ɗan talaka. Haba makusantan Buhari, danginsa da mukarrabansa, ku ji tsoron Allah. Dan Allah shugaba in ya gama da wannan taban, wallahi ba ku masa adalci ba. Ina uwar gidan shugaban ƙasa? Da kina bayani dan kwato mijinki ga 'yan kwanta-kwanta, a ƙarshen nan ki fito ki tsaya ku ƙarasa da alhamdulillah. Wannan nasiha ce gare mu gaba ɗaya. Allah ya taimake ku akan gaskiya. Dr. Abdulmuttalib Ahmad Gidado. To yan uwa, Allah ya muku rahama tsakaninku da Allah. Kamar yadda Sheikh Abdulmuttalib Gidado, Allah ya saka masa da alkhairi, aika da wannan sako buɗe. Wasu malamai irin su Sheikh Musa Asadus Sunnah suke taɓaɓatu akan batun tun da jimawa. Yaya kuke gani inda a ce gwamnoni sun yi magana, 'yan majalisu sun yi magana, sanatoci, kai hatta ciyamomi da kansiloli, a ji ƙasa ta ɗauka, aƙalla idan ba su yi magana da bakin su ba, a ga suna rubutu a shafukansu suna so gwamnati ta bi kadin abin nan? Amma an ja baki an yi shiru. Duk wani wanda ya kamata ya magana, kai hatta lauyoyi, lauyoyi suna da haƙƙi su haɗa ƙarfi da ƙarfe su riƙa magana akan abin, amma duka shiru kake ji. Kuma wannan abin ba haƙƙi ne na mutum ɗaya ba, ba guda duka zaure aka tauye haƙƙi ba balle a shiru. A 'yan ƙasa gaba ɗaya ake zargi an tauye musu haƙƙi. Kaga bai kamata 'yan ƙasa su yi shiru ba, dole ne a yi bincike. Ta ya za a ce ana tuhumar ku da badakalar kuɗi, kuma ku ƙirƙiro kwamiti ku ce ku za ku bincike kanku? Dole hankali ba zai ɗauki wannan ba. Sannan me yasa waɗannan kwamiti na bincike ba za a ba su dama su leƙa computers na wato bankin Najeriya domin su gano sirrukan bayanan abin da suke nema ba a matsayinsu na kwamitin bincike? Duk lokacin da aka ce ga wani mai bincike an hana shi damar ya je bincike akan abin da yake so ya bincike, to fa ba rami. Me ya kawo magana ba rami a wajen? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya magance mana matsalolinmu. Ya Allah, ka fitar da Najeriya daga mawuyancin halin da take ciki. Allah, ka ba mu shugabanci na gari, ka magance mana matsalolinmu baki ɗaya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.